'Yan bodin, wato makarantar kwana, kashi na uku. Ikilima tana danne a ƙasa tana fisge-fisge domin ta kubce daga hannun su Luba. Sai ta ji wannan magana da Lami ta yi, sai ta yi lawas da ita. Yau fa ƙaryarta ta ƙare, domin idan har ba ta saya an ci ba, za su iya tona mata asiri. Sai kawai ta daina magiyar, sannan ta ce, to sai me idan an ci? Ni dai na riga na san in dai marzalulu ne, abin da za ta iya cikin marzalulu na ya zo ya gani ya ci. Ko gezau me abin tsoro a ciki? Ta ƙarasa maganarta tana wani murkuɗa baki. Mr. Ɗan Beauty ce, "Aw, haka kika ce ma?" Ikilima cikin izza ta ce, "Ƙwarai kuwa haka na ce." Luba ta ce, "To ai sai a gwada mu gani." Dan suka kama ta fa da dambe, sai da suka ware kayan gaba ɗaya suka kai ta ta yi zuwa kan gadon Mista. To fa Ikilima ga ta nan dai a kan gado. Luba ta riƙe hannuwanta na dama, Kande kuma ta riƙe na hagun. Lami ta ce, "Malam, ga marzalulu fa, ko sai mun ce maka ka ci?" Dama wata zulaikiyar jallabiya ce a jikin nasa. Ya cire jallabiyar nan babu komai a ƙasa, wato babu ko wani abun da ya saka. Sai ga marzalulu nan sai take cir ba ta kwanciya. Kai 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 kai, amma Mista ka sha maganin maza ko? Kande ta tambaya. Ce, ai in gaya miki, cin marzalu uku wasa ne? Gashi har kun haɗo min da na huɗu, ina zan sa kaina idan ban sha maganin maza ba? Mista ya maso kusa ya gware ƙafafun. Ikilima tana buge-buge, sai Lami ta taushe ƙafafun. Ikilima ta taga ta kanta sai raba ido take kamar wata mayya. Ga ta fi ƙarfinta ta ko'ina, ga marzalulu a ware sai maiko yake, ga nan marzalulu kuma tana gani a bakin kogon. Mista ya kai hannunsa ya ɗan fara wani masa tare da wani goggogawa ko ta ko'ina bakin ƙofar marzalu. Luba ma ta ringa masa ɗayan nono. Ikilima ta fara wani runtse ido tana nishi. A zahirin gaskiya tana jin daɗin hakan, amma ba ta so su gane, domin ita tunaninta namiji bai zai iya gamsar da ita ba. Can fa ta ci gaba da nishi. Mista ya ce, "To marzalulu bai sa kin fara jin daɗi?" Ta girgiza kai alamar a'a, sannan ni fa bana jin wani daɗi. A'a, ɗan Beauty ya ce, "To bari mu gani." Ya ɗan wani wawware ta ko'ina, ya ɗan ciccije, ya tattaro ƙarfin shi gaba ɗaya ya aika mata da marzalulu. Ya aika mata da marzalulu. Ikilima ta ƙwalla uban ihu har sai da sauran 'yan matan suka wani toshe kunnuwa. Ba ta taɓa jin marzalulu a cikin marzalulun nata ba ranar ta saba sa ɗan yatsanta. Yau ga marzalu ta shiga daga ciki a ko'ina. Mr. Ɗan Beauty ya samu aikin yi, ya ci gaba da wani gwazo cikin marzalulu. Ikilima ta ringa ɗaurewa tana cizon leɓenta tana so ta yi nishin daɗi, amma tana jin kunyar yau a ce namiji ya sa ta jin daɗi. Haba, ba ta san yayin da ta fara ash ash ho daɗi wayyo. Ikilima ta ringa sambatu. Su Lami na gefe, me za su yi banda dariya yayin da marzalulu yake jiƙewa da ambaliyar ruwa. Mr. ya ci Ikili baby har sai da ta kawo. Ta ringa kururuwan daɗi. Da Mr. ya tabbatar an gamsu sosai, bata san inda take ba. Ya juya wajen su Kande ya ce, "Wace ce ta gaba?" Suka ƙura wa marzalulu idanu kuri, tabbas ba alamun kwanciya tare da ita. Kamar ba yanzu nan ta ci marzalu ba. Nice sweetheart, baka taɓa cin
nawa ba.